Bismillahir Rahmanir Rahim. Menene mafita? Kashi na 57. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai kam sai da neman tsari a lamarin Honi, domin ko akan Baby Ruma yana son komawa ƙaramin mahaukaci. Allah ya sa ma ta dawo da mijin aure muga ta ƙaryar rawar kai. Harara Sima ta maka mata cike da takaici ta ce, "Amma Labiba, kin gama bani kunya. Tun da wannan mugun kishin naki na hauka. Kuma wallahi kin zubarwa da mami martaba tare da mahaifanki a idanun Hamid da mahaifansa." Dakata Sima, sam na kasa gane inda kika dosa. Shin duk wannan cin kashin da Honi ke kan yi min, wai bayarsa zaki goya komi? Yes, a bayansa nake. Dan ban ga abin da ya miki ba sai haƙuri da mugun halinki da yayi. Domin inda ni ce a makwafinsa, billahi azim kin ji ƙarshen rantsuwa. Da tuni kin bar min gida. Kin bar min gidana. Ko da ban baki saki ba, lallai sai na hora ki horo mai tsanani ta hanyar kora ki gidanku. Ki yo karatun ta natsu, tunda kin koma 'yar ta'adda mai kwashe wa miji albarka akan kishin hauka, wanda yanzu mata da yawa suka dawo daga rakiyarsa. Tunda bai kai mace ko ina ba sai tashar wulaƙanci. Daga miji zuwa danginsa ta koma mujiya. A ƙarshe nadama ya zo mata lokacin da komai ya gama lalace mata. Kuka Labiba ta fashe da shi jin kalaman Sima. Biki kuka ba sista, sai Ruma ta shigo gidan nan ta amshe miki miji da sanyin halinta gami da ladabinta, domin wallahi na tabbata da a ce ita ce ke a matsayinki, da ba za ta nuna komi ba, ko da kuwa kishin zai zamo ajalinta. Lalle baki san waye Baby Ruma ba. Yarinyar da bakin kishi ya rufe mata ido har ta yanke alaka da ni bayan ni ce silar wayewarta, silar wayewar banza da wofi. Sima, ke ni da bani da korafin iskancinki mai cike da takaici. Ruma dai yarinyar kirki ce, dan kin ga muna gawa kuma ita ke kira na mu sha fira, sannan kuma duk muna fira sai ta tambaye ni ke da yaranki. Kin ga kenan tana son ki da gaskiya. Na gulma ce kawai, amma ba ta sona ko kaɗan. Ana baki kina roƙo. Wallahi Ruma ta daban ce, domin a littattafan da take rubutawa za ki gane ilimin addini ya wadace ta, kuma tana aiki da shi sosai. Sosai nake bin rubutunta don ina ƙaruwa ta fannin addu'o'i mai saka ƙara kusanci ga Allah. Tabbata idan kika ganta a yanzu kin san ta wuce ki mata kallon raini, balle zancen kin wayar da ita. Sima, shin kin nemi jin matsala ta ce dama don ki tozarta ni ko mi? Ko ɗaya, ina dai so mu ɗora ki a hanya mai ɓullewa ce kafin in kai ga baki shawara wanda idan kin riƙe ta ta amfane ki har zuwa lahira. To ina sauraron ki. Labiba, kafin komi, abu na farko shine gyara mu'amalar ki da mijinki mai son ki tsakani da Allah. Mijin da mata yake bulayen neman kamar sa suka rasa, wanda ya san haƙƙin iyalinsa da zuri'arta. Na ji, zan gyara insha Allah. Good, hakan yayi miki. Ina sauraron ki. Ki gyara mu'amalar ki da Baby Roma, ki janyo ta jikinki, ki nuna mata kulawa ko da kwatankwacin wanda Hamid ke bata ne. Wannan kam ba zan iya ba. Za ki iya idan kin sa kanki, domin wannan matakin shine babban makaminki na kuma kama zuciyar Momi, Hamid da ita kanta Roma. Idan na yi hakan, kina da yaƙinin ba za ta aure min miji ba? A gaskiya ban da masaniya akan haka, saboda Allah kaɗai ya san abin da zai faru cikin wannan al'amari. Sima, na tabbatar Bibi Ruma Honi take jira, shi yasa duk mazajen da suka fito neman aurenta lamarin ki watsewa. Kin ji hujjata na tsanarta. To ke ina ruwanki? Aure, mutuwa da haihuwa duk daga Allah suke. Don haka ki dawo natsuwarki. Sannan game da kyautar da ya mata na gida, ina son ki cire idanuwanki a kansa. Kamar yadda ya sanar maki kuɗinsa ne ba naki ba. To ki janye, kada a banza ki kamu da ciwon zuciya ki mace. Ya auri Ruma su sha shagalinsu hankali kwance ma kuwa. Ta furta cikin yamutse fuska. Yes, haka nan dai zaki daure, kuma kada ki kuma sanyo yaron ki cikin rigimar ku. Balle ki ce shine magajinsa. Ki roƙi Allah ya mallaka masa nasa arzikin mai albarka ba na gado ba. Sima, wai har yanzu baki hango gaskiya ta ba kenan? Sai ina zan hango gaskiyar ki? Tam, shikenan. Mu bar zancen mu koma wata. Saboda baki son a baki shawara na gari ko? Ba haka ba ne, na san gaskiya kike faɗa min, kuma zan tsinta wanda zan iya na yi amfani da shi, musamman gyara mu'amalata da Honi. Good. Wannan ne dama mafi muhimmanci cikin su, kuma kada ki sake ki sake zagin sa, domin yana zidda wa mace da daraja wurin miji. Hatta da namiji mai zagin matarsa bai daraja ta a idanunta, balle ke wacce su Umma ke yaban tarbiyyarki, domin hatta da Abba na Umma ta kira sun gaisa, ta yi masa godiya akan yadda suka baki tarbiyya. Shine yanzu akan ɗan abin da bai kai ya kawo ba za ki ɓata rawarki da tsalle? Kawai ta furta a cikin share hawaye da ke fita tamkar an buɗe famfo.
Ba gina mata gida ba, in ya so ya kwashe komi nasa ya mallaka mata. Na tabbata baki da asara ko na sile 5, domin kin mallaka abin da zaki rufa wa kanki da mijinki asiri, har ma wasu su samu kasansu ba tare da kin tagayyara ba. Labiba, kin san in ni ce ke? To ko a kwalar rigata ban nunawa, sai ma ƙara ma ƙwarin gwiwa, saboda na san lahirarsa ya yi wa tanadi. Abin da ya cika shine wanda ya bawa wasu shine nasa. Please Labiba, ki zamo cikin mata masu marawa mazajensu baya akan aikin alkhairi mana. Na gode da tunatarwa Sima, insha Allahu zan gyara kuskure na. Masha Allah. Ba komai dear. Natsuwar ruhinki nake da buƙata, kuma ki daure kina neman sauƙi akan zafin kishi a cikin sujjadarki duk in kin zo sallah. Zan so mu jarabawa da yardar Allah. Da kyau my sister. Sai matsala na na gaba shine infection. Sima, shi ke damuna, wanda na kwaso a wani gidan barka da na raka momi. Ta yaya aka kika gane a can kika kwaso? Na shiga bayansu wanda yake na gargajiya ne, kuma tun daga ranar da na dawo na soma sosa lams ɗina. Bayan kwana 2 gefen jikina ya soma ƙuraje. Kin sanar da mijinki? Eh, dai shi ya soma lura ma da ƙurajen kafin in sanar masa. Ya ɗora mu akan magani, ni da shi duk muna sha. Kuma na ji sauƙi, sai dai ina tantamar warkewar ne, duk da a text ya nuna na warke, saboda kin san abu ne mai shegen naci. Tabbas infection ciwo ne mai naci, kuma yanzu shine ya addabi mafi yawancin mata. Wallahi kam haka zancen ki yake. Yanzu abu biyu zaki haɗa ki yi, insha Allahu zaki gamsu da samun lafiyarki. Ina sauraron ki. Oriflame product da GHT product. To fa, ta yaya zan same su? Duk ni zan nemo maki, in sanar maki da yadda zaki yi amfani da su. Ok, ina sauraron ki. Eh, Oriflame product zan baki Femwash ne, Fem spray and tender care. Za ki kori infection sannan ki zamo cikin ni'ima a koyaushe. Mijinki yayi ta yaba miki, kina ƙara ɗaga kai. Mai so ya zo wurin Mrs. Jemon, insha Allahu zai same su a farashi mai sauƙi. GHT product zan baki Constipri, shi ma yana maganin infection ne, basir da rage tumbi. Za ki ji daɗinsa domin za ki iya sha tare da mijinki. Sai garlic oil. Mai so shi ma ya zo gare ni Mrs. Jemon. Labiba, idan kika daure kika yi amfani da su a yadda zan yi miki bayani nan gaba, za ki gode min kuma ba za ki manta da taimakon da na yi miki ba. Shikenan, ki nemo min, insha Allahu Allah zan yi amfani da su. Wallahi burina na gyaran aure na. Hankalin Honi ya dawo kaina, na more sa san rai musamman a tsakiyar dare. Duka Sima ta kawo mata suka ƙyalƙyale da dariya. Bari in yi sallar la'asar in leƙa gidan su momi. Daga can in wuce masauki na, gobe zan taho miki da su. Masauki kuma? Eh, ai muna da yawa waɗanda aka turo bitar kwanaki 2. To masaukinmu na hotel. Wallahi babu inda za ki kwana alhali ina cikin garin Kaduna. To na ji madam. Dama haka mama ta ce, kada ta ji na kwana a hotel ga gidan 'yar uwata. A to yanzu na ji batu. Zan kwana amma kin ga ban san jin amma ɗin nan tam. Dariya kawai Sima ta yi tare da shigewa bedroom ɗin Labiba. Samun 'yar uwa irin ki sai an tona dear Sima. Labiba ta ambata cikin jin ƙwarin gwiwar aiki da shawarwarin Sima, duk da janyo Ruma a jikinta abu ne mai wuya. Ko da Sima ta dawo falon, Hamid da Mahmud ta samu suna cin abinci. Fitowar ta ya janyo hankalin Mahmud, ya miƙe da sauri ya nufe ta yana nuna ta da yatsa. Ta yi hanzarin ja baya tana dariya. Cikin kare fuska da hannayenta, bisa ga dukkan alamu da wata a ƙasa. Ki shigo garin Kedi amma mun yi wa baki sanar min ba. Afwan yallaɓai. Ban jima da shigowa ba. Ok, to ya hanya? Alhamdulillah. Likita, ka ganta? Ita ce nake baka labari. Mahmud ya ambata a cikin nuno Sima da yatsa. Idanu waje Hamid ke kallonsa yayin da Labiba bakinta ya kasa rufuwa don mamaki. Taho mu je na ji dalilin shigowarki ba tare da neman izini na ba. Mahmud ya ambata a cikin tsare gida tare da ƙoƙarin riƙo hannunta. A yi min afuwa yallaɓai. Sima ta ambata a cikin rusunawa irin na ban girma ɗin nan. Jinjina kai yayi cikin sauke mata wani tsadaddan kallo mai cike da ƙauna. Kunya ce ta kama ta, ta sintimi handbag ɗinta da wayoyinta. Ta fice da sauri ba tare da ta iya yi wa Labiba sallama ba, balle su gaisa da Hamid. Da sauri Mahmud ya rufa mata baya yana kiranta da "Sweetie, wait." Hamid na kiransa don ya tsaya su yi abin da ya kawo su gidan, amma bai waiwayo ba. Honey, mamaki na son kashe ni fa. Labiba ta furta a cikin kama haɓa. Kallon ta ya kaɗan ya raɓa gefenta zai fice waje. Ta yi hanzarin riƙo shi.
Kafin ya furta kalma, ta fashe da kuka tare da faɗawa ƙirjinsa, tana mai rerawa cikin gunjin mai da hankali. Tafin bayarta ya soma a cikin wani yanayi na son korar ɓacin ran da ta ƙunsa masa daren jiya. Na tuba Honey, don Allah kada ka hukunta ni, gani gare ka sai yadda kai da ni. Ta ambata a cikin kuka. Na yafe miki har cikin zuciyata, amma ki riƙe kayarki. Na Ruma nake jira. Na ji ɗanɗanonsa kafin in dawo gare ki don sauke haƙƙin da Allah ya wajabta min. Ya ambata hakan cikin kunnenta. A haukace ta sake ƙanƙame sa tare da fashewa da kuka wanda ya fi na farko sauti. Take ɗaga ta ya kai cikin bedroom ɗinsa. Ya dire a saman bed, kafin ta ankara ya fice da gudu. Dafe goshinta ta cike da tilin nadama, hawaye na bin cikinta. Yau na jaga ta kaina ni Labiba. Ta furta a cikin fitar kuka haɗe da shashsheka. Ƙalubale, ƙalubale gare mu mata masu zafin kishi, wanda hakan ke kai mu ya bujiro ya baro a tashar da na sani mara amfani. Yes, kishiya ko ta buzuzu ce ba ta da daɗi, amma idan ta zo cikin ƙaddarar mu, to ya kamata idan mun ciza to mu hura. A ba al'amarin da addu'a na alkhairi, sai mu ga Allah ya saukar da ni'imarsa ba tare da zato ba. Allah ya haɗa mu da abokanan zama na gari idan zuwarsu na daga cikin rubutu mai raba baiwar da arziki ga wanda ya so ba tare da hisabi ba, wato Allah Subhanahu wa ta'ala. Washe gari Mami ta shirya don zuwa family house gaisa Hajiya. Little ta biyo ta, Ruma kam ta ce sai sun dawo saboda zazzaɓi da ciwon kai suke damunta. Tun bayan ta idar da sallar subahi ta sha magani, amma har yanzu bai sauka ba. Bayan fitar su da minti 10 ta ji sallama a falo. Ta fito cikin daddafe kai alamar, amma ganin Rauda gabanta sai ta tafi da gudu ta rungume ta. Jiyo abu ya tokare ta yasa ta ja baya idanu waje. Harara Rauda ta sauke mata tare da shigewa bedroom. Ke madam, ya na ga haka da wuri? Ni ma haka na gani, yar latsin hammata kawai. Wato da wuri. To Ruma ta kai shekaru 3 a duniya. Kina wani kira min da wuri. A'a, da rashin sani mantawa kika yi. Dariya Ruma ta sanya ta dawo ta zauna a gefenta cike da tsokana. Ta kuma cewa, o ikon Allah kenan. Diya Rauda da cikin yaya Abid ko ina haushin nasa da ake ji ya shiga kuma kin gadiya ban san taro da abin da ya wuce. To na yi shiru. Ta ambata a cikin riƙe baki. Hakan ya fi miki kuma, ai komai kika gani ba so nake yi ba, shine dai maye san bai da zuciya akan abin da ya ƙwallafa rai. To shikenan, faɗuwa ta zo daidai da zama, tunda har yanzu baki son shi sai in bashi. Daga son magana sai zancen bashi wata, kin ga diya, za mu samu matsala da ke Allah. Dariya sosai Ruma ta sanya, Rauda na banta da ido cike da jan haushi. Zan koma tunda na zama abar tsokanar ki. I'm sorry mommy na. Ina Namsi da abbanta? Suna fine. Ya wuce da ita Kaduna jiya, an jima za su dawo. Okay, to kun iso lafiya? Lafiya lau, masha Allah. Duk na ƙosa an ganni gaban mommy na, ji nake kamar in yi tsuntsu. To ki mana tunda kin koma jinsin aljan. Rauda ta ambata a cikin murmushi. Yanzu kuwa zan yi, na wuce har da ke, ni in dawo da mijinki ya baki da. Sai kuma ta kasa ƙarasawa. Mara kunyar ƙarya. Ai da kin ƙarasa sai in gane kin ƙosa ki ji ki a ƙirjin abincin ruhinki. Jimin iya fassara dai, to ni ba haka nake nufi ba, kuma ban da abincin ruhi. Kwana nawa ne ya rage cika bakin naki ya koma siyar da aka yi da ke? Ban ga ko wanda ya isa ya min wannan mulkin mallaka ba. Lokaci ne kawai zai nuna. Ke, ni fa kin shagalar da ni, ban kawo miki komi ba. No, yi zamanki, mu sha hirar zumunta, dan shi na zo mu yi. Komawar Ruma ta yi ta kwanta tana liliya goshi, jin ciwon kai na son matsa mata. Sannu, baki da lafiya ko? Eh wallahi, ciwon kai mai zafi da zazzaɓi. Ayya, gaskiya na ji jikinki da zafi. Da fatan kin sha magani. Eh na sha, amma bai sauka ba. To ko ciwon amare kike wanda bai jin magani? Dan ni ma da na kusa aure haka na ta yin sa a tsatsaye, sai da na shiga ciki sannan na warware. Ban gane ba. Kada ki damu, za ki gane ba da jimawa ba. Matsalar mata aure kenan, iya fassara. Ko yaya mutum ya ambaci abin da ke damunsa. Dariya Rauda ta yi kawai, dan a kalaman Ruma ta fahimci ba ta san abin da ke gudana ba. Su ma tare har bayan la'asar za ta wuce ne wurin su Mami, Ruma ta shirya suka taho tare. Sadda Ruman ta bata yana takwarta ta kasa rufe baki ta yi saboda ganin uban kuɗin da ta kashe ma yarinya ƙarama.
Takwara na godiya mara iyaka. Allah ya bawa momin ta burin ranta. Ni ban auren sauran wata, ta furta cikin yamutsa fuska. Munafurci ba? A gaske nake yi diya. To na ji, amma yarda bai zama dole ba. Ki yarda kawai maman twins. Ke ce dai maman twins insha Allah. Ai ban iya ɗaukar su, mijinki zai taya ki. To Allah ya bani twins ɗin. Ta furta tare da kulle fuska. Duka Little ta sauke wa bayarta kafin ta jiyo Rauda ta ƙara mata ta gantsare cikin kiran wayyo uncle. Ka gansu za su kashe ni ko? Dariya suka sanya Rauda har da ƙwalla. Abincin ruhin wata yarinya yana maƙale da ita, kishi ne yake son korarsa da ƙarfi. Sai dai abin da bata sani ba shine shi so ba a yi masa tawaye ko ya yake. Yes momin Namsi, faɗa mata gaskiya dai. Little ta ambata tare da rugawa bakin ƙofar ta tsaya tana dariya. Ku yi duk ku gama ku bar ni a inda nake ehe. Kiyaye kin gama dai a baki mamaki ba da jimawa ba. Ke ni birnin Gwari ma zan koma da zama sai in ga ƙaryar kamfen. Ma ci gaba da kai miki ta waya ko duk sati mu zo weekend. Kuna tare da Bilayiko a kan titi. Eh duk zai jure tunda an ce garin masoya baya nisa ba. Shewa suka sanya a toilet ta shige don kawo ƙarshen zancen wanda ke faɗar mata da gaba, don har zuciyarta a yanzu take jin ba za ta iya kishi da Labiba saboda a yaya na gaskiya da ta ɗauke shi, musamman yadda ta ga mominta na ƙaunar mami da kuma yadda kakansa Hajiya ke daraja momi sama da dukkan surukanta. Kwanansu 4 a garin Abuja suka bi jirgi zuwa garin Gombe a maimakon Kaduna. Ruma tambayoyi ne cike a ranta da sanyin safiyar nan, amma mami ta ce ta jira su isa mominta za ta amsa mata. Mami, ita ma tana can ne? Little ta furta a cikin sanyi domin ita ma lamarin ya jefa ta tunani, musamman da ta ji mamin na waya da Abi akan su haɗu a Gombe, sai dai bata yi mata tambayar abin da zai je yi ba. Isar su garin Gombe ke da wuya, jama'ar da suka samu a ƙofar masarautar ya kuma rikita su. Ga amare sun iso, ga amare, su ne kalaman da ya cika kunnuwar su Ruma. Mami wame mintoci kaɗan za ki samu dukkan amsoshin tambayoyinku, mami ta katse Little. Limshe idanu Ruma ta yi cikin dafe ƙirjinta da take jiyowa harbawarsa da sauri. Kowaye zai zamo abokin rayuwata? Ta ambata a cikin ranta. My daughter, barka da isowa. Muryar momi ta jiyo dab da kunnenta, ta waiwayo a hanzarce. Ta faɗa jikinta sai ta saki kuka mara sauti, domin haka nan kawai ta ji sanyin kuka. To masu saurare,